Ya rinka gani yana jin azabar kabari. Ya jama'ar musulmi, kun ji abu na farko kenan. Wajibi kowa ya nemi ilimi. To ilimi ɗin nan, ilimin farko shine ilimin sanin Allah, ilimin tauhidi, ilimin aƙida. Ka san abubuwan da da su ne za ka je ka samu Allah da kyakkyawar zuciya, wankakkiyar zuciya. Don haka dole ka zauna a koya maka tauhidi. Tauhidi ko yana nan a cikin Alkur'ani da hadisi. Malamai suka ce tauhidi ba a fatawa akan shi ta ijtihadi. Duk abin da za a kafa maka akan tauhidi dole sai akwai shi a Qur'ani ko akwai a hadisi. Saboda Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani cewa akai, ka sani akan ilimi ake son ka san Allah, ba akan zato ba. To duk sanda ka san Allah akan ilimi, to ka fi kowa tsoron Allah. Ga misali, yanzu yaron da aka taɓa mishi kaciya yana shekara 7 ko 10, wannan shi ya san asalin kaciya fiye da wanda aka yi mai ran da aka yi mishi suna. Domin wanda aka yi mai ran da aka yi mai suna, ran da ya kai shekara 10, in ka ce zuwa maka kaciya sai dodaro maka, bai santa ba, don haka bai jin tsoronta. Amma ɗan shekara 10 aka danne shi da ƙarfin tsiya, sarkin wanzamai ya yanke shi. Gobe in ka ce zuwa maka kaciya, in ya kwashe malam sai dai ka samo shi a uduwa. Dan shi ya santa, don haka ya fi kowa tsoronta. Ba haka ba ne? To duk mutumin da kaga baya jin tsoron Allah, wallahi bai san Allah ba ne. Manzan Allah ya fi kowa tsoron Allah saboda ya fi kowa sanin Allah. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama randa rana ta husufi, aka ce da hantsi kwatankwacin ƙarfe 8 zuwa 9 na safe, sai kawai aka waye gari rana ta yi husufi. Nan da na manzan Allah ya ruɗe, ya gigice, ya sheko da gudu zai taho masallaci, zai ɗauko mayafi sai ya ɗauko riga. Aka ce sai da aka biyo shi, aka karɓe riga aka bashi mayafin. Ya tafi aka tara musulmi ana sallah. Aka ce ana sallah yana kuka. In ya tafi zai yi sujuda sai ya hure ƙasa da bakin shi, sai ya fashe da kuka. Ya Allah, ba ka yi alkawarin matuƙar ina cikinsu ba za ka hallaka su ba? Matuƙar ina cikinsu ba za ka yi musu azaba ba? Matuƙar suna istighfari, Allah ai ina cikinsu, Allah ai suna istighfari. Aka ce sai ya faɗi ya sujuda. Me yasa manzon Allah ya fi kowa ruɗewa, ya fi kowa sanin Allah? Kai ko yanzu da baka san Allah ba, in rana ta kusufi ko in wata ya husufi sai ka ji ana kiɗa, ana rana saki wata mun tuba da dukan ɗan kowa, la ilaha illallah, saboda baka san Allah ba. Baka san Allah ba, shi yasa kake kiɗa. Amma manzon Allah da ya san Allah kuka yake yana sallah. Ba haka ake ba? Shine to akwai buƙata a sanar da mutane Allah, a je a koya mutane tauhidi. Yara ƙanana ɗin nan wallahi duk mutumin da ya karantar da yaro da wahala bai shiga aljanna ba. Ku karanta risala ku ji abin da mai risala ya ce. Ya ce wa aula ma'uniya bihin nasihuna wa raghiba fi ajrihi raghibuna isalul khairi ila qulubi auladil mu'minina. Mafificin abin da manyan malamai masu kwaɗayin lada, malaman kirki, abin da suke so shine saka alheri a zukatan 'ya'yan muminai. Ko ka san yaro in ka karantar da shi ka gina al'umma? Yaro in ka karantar da shi ka gina al'umma. Yaran nan ƙanana da kake ganin su, kai ne kake ganin su yara ƙanana, a wurin Allah manya ne, domin nan gaba cikin su za a fitar da liman. Ba haka ba ne? Cikin za a fitar da sarkin gari, su ne dattawan gari, su ne ke ɗaura aure, su ke kwancewa. Ko ba haka ba? A liman ba shi ke ɗaura aure ba? Alƙali fa shi ke kwancewa. Kaga cikin su za a fitar da liman da alƙali. Jama'a mun gane wannan da kyau? To ashe wajibi ne mu ƙoƙarin sanin Allah ta hanyar tauhidi, neman ilimi to dole ne. To abu na farko da yake wajibi mu koya wa 'ya'yanmu da matanmu da duk waɗanda shari'a ta aza mana nauyinsu shine mu koya musu alƙur'ani.